Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wannan shine video namu na 24 a cikin wannan series da muke yi mai suna Koyi CSS. Kamar yadda na faɗa, insha Allah zai bayani akan CSS tun daga farko har zuwa gwargwado abin da ya kamata a ce mutum ya sani a ciki. Idan ba za ku manta ba, video namu na baya mun yi bayani kan yadda za ka yi styling na link naka a cikin CSS. Mun nuna yadda za ka cire ma link wannan underline da yake fitowa da shi by default, da yadda za ka canza mai color instead of blue da yake fitowa da ita by default. Yau insha Allah bayanin da za mu cikin wannan video shine za mu yi bayani kan link hover customization. Yadda za ka yi customizing na link naka duk lokacin da aka yi hovering saman link ɗin shine yau abin da za mu yi bayani a cikin wannan video. Yau abin da za mu yi bayani kai, za mu bayanin kan yadda za ka yi styling link duk lokacin da aka yi hovering saman wannan link. That is, duk lokacin da mutum ya zo a link ɗin da mouse ne ya taba, ya za ka yi styling wannan link yadda idan ya zo wurin sai ya mai wani styling mai kyau, ba normal style inda muke gani. So that's what we are going to create. So now I'm going to create the UL list like we did before. So I will create li. Inside li, I will create a. I will say href equals to, I'll just put hash and I'll close the a, then I will just write home. So I'll duplicate this into four. So I'll just say about us. Wannan kuma shi kuma zan rubuta mai our services. Then the last one zan rubuta mai contact us. So now idan muka zo website namu muka yi refreshing, za ku ga cewa ga yadda yake dama a farko. So idan muka yi, kun ga idan muka yi hovering sama, kun ga babu ganin komi, ba wani style da muka yi creating, ba komi kawai. So now what I'm going to do now, let's go to our style. Let's just select the link like we did before. So for the link, we are going to say text decoration dash decoration colon, we are going to say none, none, like this. So for the color, we'll leave it blue. So now idan na zo website ɗin na refreshing, za ku ga cewa mun cire wannan abin nan, mun cire underline inda yake kasa. So now for the hover, which is our today's class, we are going to say a colon hover, then you put this. So now inside this hover, you are going to give any style that you want it to have. Duk lokacin da muka yi hovering sama ya bamu wannan style ɗin. Let's say, for example, you want to change the color. Let's say color, I want to put say red. For the text decoration, ina so duk lokacin da muka yi hovering, text decoration ya bamu underline. So let's say text decoration, then you say colon underline, then we save it. So now idan muka zo, duk lokacin da muka yi hovering, za mu ga text ɗin ya canza color, kuma za mu ga cewa underline ya fito ƙasa. So idan muka zo a website namu yanzu, let's refresh. So za ku ga idan na zo na yi hovering sama, kun gani home ya zama da underline kuma ya zama color, about ya zama underline da color, our service, kun gani ko? So this is how you use this. You see, this is what we just created, abinda muka yi kenan. So you can change the color now, you can change it. So for the link color, I can change the link color to, let's say, black. Let's change the link color to black. Let's say black. So now for this one, let's turn it to blue. So if we save it back now, muka zo muka yi refreshing, idan muka yi refreshing za mu ga ya zama black, but idan muka yi hovering za mu ga kuma ya zama blue a ciki. So this is how you use this and this is how you create this. It's very awesome. So just try and practice it. Ko yi practice it nashi sosai, sannan kuma ka haɗa shi da 'yan uwan declarations ɗin da muka yi a cikin wannan series da muke yi na CSS namu. Da fatar Allah ka samu dace, nan za mu tsaya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.